Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 18. Ji ta yi zuciyarta ta fara ɗaukan zafi kamar za ta durƙusa, sai kuma ta tashi ta ƙarasa gabansa yana ci gaba da dariya tare da faɗin, "Haba mana, karki kuka mai gawayi, ai ba gawayi aka rasa masu siya ba ko? Ki je ki canza wasu kayan, karki makara, don wa'annan kam sun gama," ya faɗa yana taɓa mata ƙasar riga. A fusace ta wani juyi ta sake masa mari a fuska, ta ƙara ɗaga hannu ta sake masa biyu zafafa a jere. Ya ma gagara motsawa, kawai yana kallonta hannunsa ɗauke kan kumatu. Daidai lokacin Ammar ya fito kenan, sai da gabansa ya yi mummunar faɗuwa. Zuciyarta a tsorace take tana bugu, amma a zahiri ta dage wajen bayyanar da jarumtarta. Da sauri Ammar ya je yana janye ta gefe, "Ke baki da hankali ne? Lafiyarki? Me yasa zaki mare shi? Ke biki san halin shi ba ko?" Dija bata ce masa komai ba. Abdu ya kalle ta ya kwafa ya tafi. Yana tafiya ta kalli Ammar ta ce, "Mu koma gidan ma in gyara kayana." Ammar ya kalle ta sama da ƙasa kamar dariya za ta subuce masa, sai kuma ya maƙe ya ce, "Gyara, mu je. Wannan kayan ai sai dai a cire su kuma ya gama aiki." Bata ce masa komai ba suka koma. Suna shiga matar tashi da sauri cike da mamaki tana tambayar me ya faru. A taƙaice Dija ta ce, "Abdu ne ya ɓata min kaya." Daga nan bata ce komai ba ta shige. Sai da Ammar ya ga ta shige kafin ya bawa ma labarin abin da ya faru. Har lokacin mamakin ta yake ta yadda aka yi ta mara Abdu ba tare da nuna shakka ba, kuma ta ci gaba da harkokin da ke gabanta. Tana shiga ta cire wandon, ta ɗauki almakashi ta yanke gaba ɗaya wajen da ya ɓata mata, sannan ta ƙara bi ta fidda ƙasan ya zama kamar star ƙananu. Ta ɗauki gold ɗin zare ta sa a jikin allura, ta dinga bi bakin star ɗin tana ɗinkewa da zaren. Kankace mai ta kammala, wandon ya fita da wani style ɗin. Rigar ma da ke iya bayan ya taɓa kuma kaɗan, nan ma yankewa ta yi ta mai da shi star ɗin ta bi. Da sauri-sauri ta yi, cikin minti 20 ta kammala. Tana fita Ammar da ma suka kura mata idanu cike da zulumin ina ta samu wasu kaya. "Wayannan kayan fa, daman kina da wasu ne?" Cikin murmushi Dija ta ce, "Su ne fa na gyara," ta faɗa tana juyawa, sannan ta ƙara faɗin, "Ammar, mu tafi kaji? Mun makara fa." Kafin ma ta yi magana ta yi mata kiss tana ƙara rataye jakarta ta fice. Ammar ya bi ta shi ma da gudu suka tafi. Suna tafiya yana mata surutun da ya saba. "Amma kwa kin ga yadda kika yi kyau? Har ma fa kin fi ɗazun nan wallahi. Da Abdu zai ganki yanzu ina ga su ma zai yi. Ni na fara ma fa tunanin fa ko son ki yake. Yana kishi." Idanunta da suka sauka kan nashi ya sa ya yi saurin dakatawa da ƙarasa maganar ba dan ya so ba. Ya wayance da ina yana, "Ba wani kyau ma kika yi ba. Ai kawai kayan ne ya sa miki kyau. Kayan ne masu kyau, ba ke ɗin ba." Har suka isa shi kaɗai yake kiɗansa yake rawarsa. Tun daga gate ɗin Stylish World Play Fashion School za ka fara hango 'yan kwalisa maza da mata, isassu kuma yaran isassu masu jini a jika. Daga zafafan motoci sai irin mashin ɗin nan ƙananu irin na matan da suka amsa sunansu mata. Kallo ɗaya Dija ta yi wa gate ɗin da mutanen da ke shigarsa, gaban ta wani mummunar faɗuwa. Ammar ya fahimci hakan ya kalle ta kafin ya ce, "Ki sa a ranki za ki iya abin da kika zo yi. Ba ruwanki da mutanen wajen, ba ruwanki da yanayinsu, ba ruwanki da sun fi ki gata ko wani abu. Dukkaninmu daidai muke wajen Ubangiji. Na san ba za ki karaya ba, ke jaruma ce, amma ƙara jaddada miki cewa ki sa a ranki za ki iya, za ki gina rayuwarki da tafin hannunki, za ki kunna wa rayuwarki haske da fitilar zuciyarki. Kada ki sa tsoron kowa a ranki, kin ji?" Maganganun da Ammar ya mata sun matuƙar shiga jikinta, hakan ya sa ta sake masa murmushi tana ajiyar dogon numfashi. Shi ma ya maida mata da martanin murmushin kafin ya ce, "Mu je ko?" Ta girgiza masa kai. Suna zuwa gun gate ɗin suka nuna pass ɗin da Fafi ya basu, sannan aka bar su suka shiga. Da ke Ammar ya san gurin, kai.
Kai tsaye je nufi ofis ɗin Mr. Jackson. Bayan an ba su izini sun shiga, har sun zauna ma kafin Mr. Jackson ɗin ya shiga, kasancewar ya fita. Idanunsa akan DJ ya fara sauka, ya tsaya yana kallonta. Magana Ammar ke masa, amman ina, hankalinsa na kan Dija. Ita kuma ganin yadda yake bin surata da kallo ya sa ta tsorata, jikinta ya fara rawa. Ammar ya ce, "Barkanmu dai yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai," har sai da ya faɗa sau uku kafin ya kalli Ammar yana murmushi. Amma dai design ɗin kayan yarinyar nan ya yi matuƙar kyau, ya ƙayatar da ni. Da gani za a so shi sosai a kasuwa. Sai lokacin Dija ta yi ajiyar zuciya a ranta tana hamdalar godewa Allah da ya kasance kayan jikinta ne ya burge shi ba surarta ba. Ko da yake ba ma kayan ba, har mai kayan za a so da alama. Mr. Jackson ya faɗa cikin sigar tsokana yana dariya kafin ya ƙara faɗin. "Na ga dukkin tsorata, nan ba ma cin naman mutane sai naman dabbobi, kin ji? Welcome to Stylish World Play Fashion School, girl," ya faɗa yana miƙa mata hannu. Haɗa hannunta biyu ta yi ta sunkuya ta gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa tare da faɗin, "Allah ya miki albarka, ya sa an zo a sa'a." Ammar ma ya gaida shi kafin ya ce, "Ya Dr. Ali, ina fatan yana lafiya." Ammar ya ce, "Lafiya lau, ya ma ce a gaida ka." "Masha Allah, hakan ya yi kyau." Ya kalli DJ ya ce, "Girl, da gaske design ɗin kayan ki sun yi matuƙar kyau. Dr. Ali ya ban labarin ki. Ina fatan mu ga mafiyin hakan a tattare da ki." Kanta na ƙasa ta ce, "Insha Allah sir." Mr. Jackson ya ce, "Alright, Ammar, yanzu kai zaka iya tafiya, ke kuma mu je ki shiga class don yanzu ma an fara." Tare suka fita, Ammar ya tafi, su kuma suka nufi class ɗin. Jiki na ɗari ɗari Dija ta shiga, ganin yadda duk suka zura mata idanu ana yi mata kallon tara saura kwata. Class ɗin irin seat mai mutane biyun nan ne, ya kasance wata a gaba ita kaɗai. Mr. Jackson ya ce Dija ta je nan ta zauna. Tana zama suka haɗa idanu da yarinyar, ta sake mata wani tsaki tana janye jikinta tare da nuna kyama. Haka Dija ta zauna a takurar gam da jikinta, ita kuwa ta gefen nata Esther sai tsaki take tana ƙananun mita. Har sai da ta ɗauko turare a jakarta ta fesa, sannan kuma ta ɗauki face mask ta sa ta toshe hancinta. Dija na lura da ita, amma ta kau da kai tana bin karatun da ake yi musu kawai. Ana cikin yi malamin nasu ya yi bayanin yadda ake fidda shape ɗin wando jeans na mata. Bayan ya gama ya ce, ko da wacce za ta iya kwatantawa kafin shi ya yi? Dukkaninsu shiru suka yi har zai wuce Dija ta ɗaga hannu jiki a sanyi. Ya ce ta tashi ta je gaban whiteboard ɗinsu ta gwada. Kamar wacce aka maduka haka take jan kafa har ta ƙarasa. Cikin zuciyar tana sanyi, amma a zahiri a tsorace take. Ko da ta ɗauki marker ɗin ma hannun ta rawa ya fara, tana fara zanen ya karkace ya ƙi tafiya daidai. Ji ta kawai gaba ɗaya class ɗin sun kwashe mata da dariya. Ta ɗaga kai ta kalli zanen, ta rufe idanunta ta buɗe kafin ta ci gaba kan wanda ya karkace ɗin. Maganganun da Ammar ya faɗa mata ne kawai ke mata yawo a zuciya tana zanen. Saɓanin dariya da suke yi mata, sai kuma ta ji an bige da tafi. Ita kanta mamakin yadda aka yi ta zana take bare su kuma. Malamin ya karɓi marker hannunta yana, "Yau dai kam an ban mamaki, rana ta farko da student ɗina ta yi design ba tare da na koya mata ba, kuma design mai wahala. Domin da dama har maimaicin aji ake samu akan wannan ɓangaren. Can't believe this." Ya kalli Dija kafin ya ce, "Menene sunanki? Daga ina kike?" Take idanunta suka cicciko, hawaye na shirin fara yi mata ambaliya. Laura ya ce, "Oh, kuka na menene? Alright, sorry, sorry. Sannu kin ji, je ki zauna," ya faɗa yana lallashinta da hannu. Share hawayen da ke fuskarta ta yi, ta saki murmushi, ta ɗaga kai ta kalle shi tare da faɗin, "Sunana Khadija, ana ce min Dija." Tana faɗa ta juya ta je ta zauna a seat ɗinta. "Nice name, well done Dija. Ina fatan wannan ya zama shine mataki na farkon ci gabanki ba tare da kin sa wasa ba." "Insha Allah," ta furta a zuciyarta. Laurat ya ce, "Gaskiya yau ina farin ciki matuƙa. Sai nake ji a jikina cewa wannan seat ɗin naku zai kasance na musamman da ba a taɓa yin masu hazaƙa irinsa ba. Na ji cewa zan so ku fiye da 'yan baya. Ina fata addu'ar cewa Allah ya sa kar ku bani kunya." Esther ce karabta ce, "Ba za mu taɓa baka kunya ba.
Wannan 'yar talakawan mate abin arziki bare mu, ta faɗa tana yi wa Dija kallon tara saura kwata. Shi kwalaurar cewa ya yi, za dai mu gani ai. Daga nan ya yi musu design ɗin da kansa ya nuna musu. Sannan ya cire wa Dija inda ya kamata ta ɗan gyara domin daidaiton tsayuwar wanda. Bayan sun gama, ya ba su assignment kan cewa kowa ya je gida ya yi ya taho da shi next class. Duk da cewa Dija a takura take, amma ta ji daɗin karatun matuƙa, kasancewar abin da take so ne kuma muradinta take son cikawa. Ana tashi ma haka ta fito za ta fita kenan daga class ɗin, Esther ta bangaje ta har sai da ta kusan wuntsulawa. Ta kalle ta tana tauna cingam tare da ɗaga kiɗin mota a hannu. Ta ƙara sake mata wani kallon banza ɗauke da tsaki tana shashashen yarinya. Ta wuce cikin takunta na ƙasaita. Dija ta kau da kai kawai ta tashi tana karkaɗe jikinta ta fita daga class ɗin. Ta kama hanyar komawa gida. Ta yi nisa sosai har ta fara shiga cikin dajin da zai sada ta da ƙauyensu. Ba kuwa, shiru, banda kukan tsuntsaye da sautin iskar bishiya babu abin da kake ji. Tana cikin tafiya, ta bayan ta kawai ta ji an zungure ta. A zabura ta juya, bata ga kowa ba, ta ci gaba da tafiya cikin sauri. Aka ƙara taɓa ta na ukun, tana juyawa ta saki ihu idanun ta rufe. Shi ma Ammar ya firgita kawai ya saki ihu. Duka su biyun suka gaure wajen da ihu, sai ita ce ta fara rage sautin nata a hankali. Ta buɗe idanu kawai ta gan shi ya zage sai ihu yake. Ajiyar zuciya ta tana tsaki, ta dubi gefenta ta ga wani ice ta ɗauka ta maka masa a jiki. A hargitse ya buɗe ido yana waige-waige. Dija ta ƙara yin wani gajeren tsaki kafin ta ce, "Jarumin jarumai, an ji jiki. Wato madadin ka ban tsoro sai tsoro ya koma kanka." Hannu ya sa yana so sakiya cikin wayan cewa ya ce, "Ba wani nan, ni ma na taya ki ne kawai, amma akan me zan tsorata ma?" Kallon shi ta kawai ta yarda icen da ke hannunta ta ci gaba da tafiya. Ya bi bayan ta yana faɗin, "Ke ki ma gode da na zo yanzu, da tun wani dodo ne zai kama ki ya cinye. Gani na ya sa ya gudu." Dija ta ce, "Hmm." Ya ƙara faɗin, "Fatan komai lafiya, an yi karatu lafiya an kammala lafiya." "Alhamdulillah," ta furta a gajarci. Suka ci gaba da tafiya har suka isa cikin ƙauyensu. Mexico. Zaune take tana danna wayar da ke hannunta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ga dukan alamu ta ji daɗin zaman da ta yi, domin banda murmushi babu abin da ke sauka daga fuskarta. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne ya sa ta ɗaga kai. Nan da nan fara'ar da ke fuskarta ta ɗauke, tana sakin ƙaramin tsaki tare da faɗin, "Yes, shigo." Z ne yana zuwa ya rungume ta, ta yi saurin janye jikinta. Ya kalle ta yana, "Ya haka Saira, kamar biki ji daɗin zuwa na ba?" Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Hmm, hutawa nake, kuma ka san ina hutawa ba na son takura sam." Ta ƙarasa maganar tana ƙara kashin gida a jikin kujerar. Fuskar sa a raunace ce, "Me yasa kike min haka ne Saira? Kin san ba na jure zama ba tare da na ji motsin ki kusa da ni ba. Ban san mene miki ba kike azabtar da ni. Please ki faɗa min in gyara. Ina son farin cikin ki. Ina son ganin farin ciki a fuskar ki. Ina son kasancewa da ke." Ya faɗa yana durƙusawa gabanta tare da riƙe mata hannu. Hannunta ta janye a hankali tana ƙara yatsuna fuska. "Nothing fa, ni kawai na faɗa ma hutu nake so, shi yasa bana son takura. Kai kuma ka cika takura da naci wallahi." Z ya ce, "Shikenan, zan yi ƙoƙarin ganin in baki tazara in har zaki farin ciki. Amma ki sani ni zan cutu a cikin zuciyata. Ban da burin da ya zarce a ce na mallake ki a yanzu. Kullum cikin fargaba da zulumi na rasa ki nake. Ni dai fata na don Allah kar ki bar ni." Za ta yi magana kenan sai ga wani ya shigo ɗakin. Da sauri ta tashi ta rungume shi tana kai masa kiss. "Welcome baby. Ina ta jiranka. Ka sa na shirya tuntuni ka ki zuwa ko?" Ta faɗa cikin shagwaba. Shi ma kiss ɗin nata ya shiga yi na tsawon minti guda kafin ya ce, "Sorry babe, sai da na biya office na ajiye wasu document ne. Yanzu dai za mu iya tafiya ko?" Ta ce, "Yes." Sannan ta kalli Z da ya mutuwar tsaye, ko in ce suman tsaye, banda zufar takaici babu abin da yake na huce. Ta ce, "Z, za mu fita da babe. In mun dawo da dare zan kira ka ko? And please, in ba abin da za ka yi, ka Ka ɗan gyara min ɗakin kafin ka fita, ko kuma ka kira cleaner. Tana faɗa wancan ɗin ya ɗauke ta cak, tana dariya suna wasa suka fice. GZ yayi kamar zuciyarsa za ta fashe tsabar zafi da kishi. Idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, gaba ɗaya jikinsa ya fara rawa. Bai san lokacin da ya fara buga kansa da bango ba har sai da jini ya fara bulbula daga goshin shi. Ya kwashe kusan minti 5 a gidan yana fama. Duk ya hargitsa kansa, ya jiyo kansa ciwo kuma ya hargitsa gidan. Daga ƙarshe haka ya bar gidan a galabaice, kai tsaye gidan giya ya nufa ya sha ya tatil ya fito yana maye. Faris, Dija ta kammala assignment ɗinta kuma ta shirya tsaf za ta tafi school ma da kanta ta tashi ta yi mata snack ta sa mata cikin ƙaramin kular su domin ta tafi da shi. Ta zuba mata ruwa a gora da apple, ganin cewa sai yamma suke tashi dole sai dai mutum ya je da abinci ko ya siya a can, bare siya a can ɗin ma sai masu kuɗi. Domin restaurant ɗin school ɗin babu ƙananun abinci na talakawa. Karɓa ta yi ta rataye jakar tana yi wa ma sannu da aiki. Mata ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya ya bada abin da aka je nema. Ki sa a ranki Ubangiji na tare da ke a duk inda za ki kasance. Kuma kada ki manta ki addu'a kafin ki fita. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Sannan in kina tafiya har ki isa ki ta yin astaghfirullah. Kin ji?" Fatan alkhairi ɗaya kirki Dija tuna suka rungume juna kafin Dija ta yi mata bye bye. Kai tsaye ta kama hanya tun kan gari ya waye, kasancewar tafiyar kafa za ta yi kafin ta fita daga ƙauyen ta hau bus, kuma ita kaɗai ce. Ammar na da aiki a gunfafi. Suna zuwa kuwa kafin kowa ya shiga lecture room sai ya yi submitting assignment. Haka yasa ita ma tana zuwa ta yi submitting kafin ta shiga. Yau ma dai kam Esther ba ta fasa yi mata kallon banza ba, har da sa abin raba musu zama yadda jikin wani ba zai taɓa na wani ba. Kuma duk bayan mintuna ta ɗauko turare ta fesa tana ƙara goge hanci. Karfe 2:30 suke fita break, kowa na tafiya restaurant, ita kam Dija ta zauna cikin class ɗin ta buɗe jakarta ta fara cin abinci. Sautin dariyar da ta ji ya sa ta ɗaga kanta, wasu mata da maza ne tsaye suna nuna ta suna dariya. Ta kalle su, maimakon ta ji haushi kawai ita ma sai ta bi su da murmushin da ita kanta bata san dalilin fitarsa ba. Gaba ɗaya sai suka yi ɗib suna kallon juna yadda ta maida su su ne abin dariya. Hakan ya sa dukkaninsu asulala suka watse. Ita kam ta gyara zama ta ci abincinta ta ƙoshi ta kora da ruwa, sannan ta tashi ta shiga school toilet ɗin ta yi alwala ta dawo class ɗin ta keɓance gefe guda ta fara sallah. Ta fara sallar kenan suka fara dawowa daga restaurant. Mita suka fara yi suna yi mata masifa kan menene haka take musu cikin class. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci na zamu dakata. Tura da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.